Nan muna dai filin wasa ne na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo, jihar Akwa Ibom, inda ƙungiyar Super Eagles take ɗaukan horonta na ƙarshe a wasan da za ta buga tsakaninta da ƙasar Rwanda a gobe idan Allah ya kai mu. A bayana kuna iya ganin yadda suke ɗaukan horo 'yan wasan na Super Eagles ɗin, kuma a yanzu da yammacin yau da misalin kusan ƙarfe 6:30 suka shigo domin ɗaukar wannan horo. Wannan wasa na a matsayin wasa na zakaran gwajin dafi, wanda lallai sai Najeriya ta samu nasara a wannan wasa matsawar tana buƙatar ta samu tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Sa'annan kuma a makon gaba ta yi tafiya tattaki zuwa ƙasar Afirka ta Kudu domin yin wani wasa da ake kiransa da zakaran gwajin dafi tsakaninta da ƙungiyar Bafana Bafana ta ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙungiyar Najeriya dai, kamar yadda mai horarwa ta Eric Chelle ya faɗa ɗazu-ɗazun nan a wani taron manema labarai, cewa ya yi duk mai yiwuwa kuma ya tsara tawagarsa don ta tunkari wannan ƙalubale, kuma ya ce ba zai bai wa 'yan Najeriya kunya ba. Haka shi ma kyaftin na wannan ƙungiya abin da ya faɗa kenan a ganawar da muka yi da shi a ɗazu-ɗazun nan. Wannan wasa dai yana da matuƙar muhimmanci ga tawagar ta Super Eagles a fafutukar da take na zuwa gasar cin kofin duniya.